Bakwai shekara ta 1444. Muna magana game da abin da ya shafi wanka na janaba. A wancan mako da aka yi karatun wannan littafi, akwai abubuwa guda biyu da aka yi magana a tambaya da kuma abu ɗaya da ba a faɗa ba, da aka yi magana kan cewar idan mutum ya zo bai yi sallar magariba ba, kuma ya zo ya tarar ana yin sallar isha, aka ce to wannan zai iya bin sallar isha da niyyar sallar magariba. Idan aka yi raka'a huɗu da shi aka yi sallama, shi ba zai sallama ba, sai miƙe tsaye ci ko ɗaya ta zama biyar, raka'a biyu nafila, raka'a uku magariba. To wani ya ce bai gane ba, to yanzu an faɗa cewa mutum ne bai samu sallar magariba ba, a yi zo tarar ana yin sallar isha, to sai ya bi liman sallar ishan nan da niyyar magariba. Idan liman ya sallama a raka'a huɗu, to shi sai ya tashi tsaye ya ci ko ɗaya ta zama biyar kenan, biyu nafila, uku magariba. Wannan shine abin da sahabbai suka yi. An fahimta? Amma wasu malamai suna ganin abin da zai yi shine sai ya bi sallar isha, idan an yi sallama sai ya tashi ya yi magariba, sai kuma ya sake rama sallar isha ɗin. Wasu kuma suka ce a'a, sai ya bi wannan sallar isha, idan an yi sallama sai ya tashi ya magariba, shi kenan. Bayani ne guda uku, kowanne kai yayi. Na farko sahabbai, na biyu tabi'ai, na uku tabi'u tabi'in. Sai magana ta biyu shine da aka yi magana kan idan da mutum zai sadu da iyalinsa da condom, ko kuma ya naɗe, kamar da su malamai a can suna magana kirtani, mutum ya sa tsumma ya naɗe zakarinsa ya sadu da matarsa. Wasu suka ce babu wanka bai fitar da mani ba, saboda fata da fata ba su haɗu ba. Shine muka yi misali da condom, cewa mutum ya amfani da condom zai zama a wajen wasu malamai babu wanka, a wajen wasu malamai da wanka, saboda kasancewa fata da fata ba ta haɗu ba. Saboda wasu malamai suna ganin idan da mutum zai naɗe zakarinsa da kirtani ko da zare ko kuma da yadi ko da tsumma ko da leda ya sadu da matarsa, to in ya gama bai mani ba, ba zai wanka ba, saboda fata da fata ba su haɗu ba. Amma wasu malamai suna ganin ko ya yi jima'i da ita bai yi mani ba, ko ya yi, sai ya yi wanka. To abu na uku da ba a faɗa ba shine bayanin cewar mutum ya sadu da iyalinsa amma kuma bai fitar da mani ba, kamar wanda shekaru suka yi masa yawa, ko kuma wanda yake sun daɗe da matarsa, ko kuma wanda yake ƙila ya sadu da ita sau ɗaya, ya yi sau biyu, mai na uku ya zama ya sare, amma kuma ba zai iya fitar da mani ba. To ba shi ake zance ba, ana magana mutumin da saduwar farko ya zama ne ya bakin ƙoƙarinsa amma har jikinsa ya sare amma bai fitar da mani ba, cewa ba zai wanka ba. To wannan matsala a lokacin sahabbai ana ta samun saɓani akan cewa alma'u min alma, idan mutum ya san da iyalinsa in yayi mani ya wanka, in bai mani ba zai wanka ba. To wannan a haka suka dinga tafiya, sai zamanin Sayyidina Umar ya ce da sahabbai a yi bayani guda ɗaya. Sai aka ce to dalilin da ya sa annabi ya ce alma'u min alma, cewa idan aka sadu da iyali ba a yi jima'i, aka yi jima'i ba a fitar da mani ba za a yi wanka ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin tafiya a hanya a Madina, sai suka wuce ta gidan Ka'ab bin Malik, Ubay bin Ka'ab kai, Ubay bin Ka'ab, sai aka yi sallama da shi, sai ya fito cikin gaggawa dan ya ji annabi na sallama. Sai annabi ce, na ga alama kamar dai mun maka gaggawa. Ya ce ai ina kaza ne kai mun sallama, sai na daina na taho, na tsaya ne wanka sannan na taho. Ya ce to ai alma'u min alma, in baka fitar da mani ba ai ba za ka yi wanka ba. To da haka sai wasu malamai kamar Sayyidina Usman suka ɗauka idan mutum ya sa da iyalinsa bai mani ba, ba zai wanka ba. To sai ka dinga samun saɓani tsakanin sahabbai. To sai Sayyidina Umar ya ce to dole a samu matsaya guda ɗaya. Ya ce a je a tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi wannan, ta ce ku je ku tambayi wanci. Aka tambaye wannan, ta ce eh, yana afkuwa a nan gidan.
ba tare da an fitar da mani ba. To sai na Umar ce to daga yau wanda duk ya sayar da iyalinsa ya yi mani ko bai mani ba dole ya wanka. Ya sa hukunci. To sai na Usman shi ba ra'ayinsa kenan ba. To da aka fita daga majalisa, 'yan tsegumi kamar ka ce 'yan jarida in a yanzu ne. Mun ji labari an ce Umar bin Khattab ya yi doka ya ce in ka yi mani ko ba kai mani ba dole kai wanka. Ya ce haka halifa ya ce. Za kai ba ra'ayinka ba ne. Ya ce to ya zan yi tunda halifa ya ce shi za mu. Da haka sai na Usman ya ajiye fatawarsa yake fatawa da bayanin Umar. To da ya zama halifa kuma ya dawo kan nasa ra'ayi. To kuma a ƙarshe malamai suka koma kan ra'ayin Umar saboda ya fi. An fahimta? To kawai abin zai gwada maka biyayya. Cewa Sayyidina Usman ya ajiye ra'ayinsa don biyayya ga shugabanci. Shi yasa malamai suka ce idan ka tashi da azumi a nan garin ka je wani gari ka tarar su suna sallah, to dole ka yi sallah. Ko da kai naka 28 ne ko 27 ko 29, in ya so daga bayan 27 ne ko 8 sai ka cika don biyayya. An fahimta? To.
Allah ya ƙara ma lafiya. Kamar da aka ce ana sallah asuba, sai mutum bai yi shafa'i da wutar ba, bai rakatul fijir ba. Ya tarar malami ya karanto doguwar sura, ya karanta kuwa da falaki da nati ɗaya a shafa'i da wuturi, ya karanta kuliya da kulhuwar lahu rakatul fijiri kafin malami ya kama wannan daga zuwa ga sallah, ya yi wannan koko?
Yayi.
Na'am. Ya saka da alheri.
To.
Hadisin da ke cewa idan jalasa baina shu'abiha al-arba
Eh, to ai shi yasa Sayyidina Umar ya ce tunda hadisi ya ce idza jalasa baina shu'abi hal arba faqad wajaba al-ghusl, da wancan kuma shi yasa ka ce dole. Da haka mutum ya sayar da iyalinsa ko ya mani ko bai mani ba dole ya wanka. Na'am.
Wannan hukuncin sallan zai yi wa sallar azhar da la'asar ba?
Ah, ba ka yi azahar ba ka zo ka yi la'asar, kaga za a yi sallar la'asar sai ka bi liman da niyyar sallar azahar, shi kuma yana yin la'asar. In an gama sai ka tashi ka yi la'asar, shikenan. Ka fahimta? Ba ka yi sallar azahar ba, ka zo ka tarar za a yi sallar la'asar, sai ka bi limamin la'asar da niyyar azahar. In ya sallama, ai da ban huɗu huɗu ce, da ya yi sallama sai ka tashi ka yi la'asar. Na'am? Ba nafila, ai la'asar ce, ba nafila bayan la'asar. Wannan azahar ɗinka ce kawai. To wanda za ta tashi? Na'am? To, almadatu saniya ko fi furudul gusuli. To, ba dai tabarau sai abin da hali. Allah ya kiyaye. A'a, ani ba na amfani da tabaran da ba nawa ba. Yauwa, in je na Haji Bello gogo na sai kuma sai ikon Allah. Na'am? To, ya ce almadatus, ai kada ka sa tabaran da ba naka ba, in dai ba ka san awon ku ɗaya ba, kuma awon ku ɗaya ma ka sani ko shi nasa idan akwai wani ciwo baka sani ba, ko? To, baka sani ba, ko yana da wani alaje. Almadatu saniya, darasi na biyu, fi furudul gusuli, game da wajen abubuwan da suke wajibi a wanka, wasu na Nuhu da kuma sunnonin wanka, wa makaruhatuhu da abubuwan da suke makaruhi a wanka. Furudahu, abubuwan da suke wajibi a wankan janaba da wankan haila da wankan jinin biki, wahiya su ne anniyatu niyya, wahiya ita ko niyya ita ce azumul qalb, zuciyarka ta gamsu ala rafa'il hadas, cewa za ka yi wankan nan ne don ka ɗauke hadasi al'akabar babba, bil igtisali, ta hanyar wanka. Daman niyya dai shine cewa zuciyarka ta shirya za ka yi abu, shikenan an gama, ta san me za ta yi. Da kaulihi alaihi salatu wassalam, dan manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyati, kowane aiki ya danganta da niyyar da aka yi shi. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, kuma duk abin da mutum ya niyya shi zai samu. Na biyu, ta'amimu sa'iral jasad bil ma, so ake yi duk jikinka ka jike shi da ruwa, wajibi ne duk jikinka ka jike shi da ruwa. Shi yasa kace idan ka fada kogi ko ka saki shawa, duk Wanka yayi, amma biddalki ya zama na kuma ka cuɗa. Ma yumkinu dalkuhu, inda zaka iya cuɗawa ka cuɗa. Wa ifadatul ma'a, kuma ka kwara ruwa alama ya ta'azzaru dalkahu, inda ba za ka iya cuɗa ba kamar tsakankanin bayanka, to wannan sai ka zuba ruwa kawai. Hatta ya galiba ala zanni, haka gamsu a ranka cewa annal ma'a qad ammahu kullahu, cewa ruwa ya game ko ina. Na uku, takhalil asabi'i wa sha'ar, ka tsefe 'yan yatsun hannunka da na ƙafarka a wankan janaba. Kuma idan kana da gashi da yawa ka tabbatar ruwa ya jiƙa gashin. To amma mace da ta yi kitso, in kitsanta na zare ne sai ta warware, idan kitsanta na roba ne sai ta warware, idan tana da attachment sai ta cire shi dan gashin ya tabbata. Idan ko ya zama na gashi da gashi ne ta haɗa, kawai ta zuba ruwa ta bubbuga. Sai dai amma duk kwana 7 so ake mace duk kwana 7 ta kwance kitsanta, ta wanke shi, ta sake kitso. To wa gairihi, da waninsa. Wa tatabbu'a ma yanubu anhu ma'a, duk inda ruwa yake da wahalar shiga a jikinka to ka yi ƙoƙarin zuba masa ruwa, kasurata kamar cibiya, kamar ƙosassu wanda cibiyar suke shiga lungu, to kaga suna buƙatar su zuba ruwa su tabbatar ruwa ya shiga kwalmin cibiyarsu. Wa nahawu zalika, da makamancin wannan. Waɗannan su ne abin da suke wajibi a wanka.
Kawai ruwan ya shiga ko sai an yi wanke shi?
Ba sai ya za ka iya cuɗanya bayanka ko ina kwarin bayanka.
Cibiyar wai.
A kawai zuba jika shi da ruwa kawai. Ba ya ce na sunanuhu, sunonin wanka, wahiya su ne a tasmiyatu, yin bismillah. Iz domin ita bismillah hiya mashru'atun, an ce a yi ta fi kulli amalin, a duk wani aiki zibalin da yake da kima. Duk wani aiki da yake da kima to ana so ka yi bismillah kafin ka fara shi. Na biyu, gasar kafaini, ka wanke tafukan hannayenka biyu kamar yadda kake alwala haka, tafin hannunka ka wanke. Ibtida'un, tun a farko, qabla idkhalihima, kafin ka shigar da su cikin ruwa, fil ina'i, cikin ƙwaryar da ruwan yake ciki. Ciki ba saboda ƙazanta. Na uku, albidayatu bi izalatil aza, mutum ya fara wanke duk inda mani yake a jikinsa, ya wanke wannan maniyin, ko idan jinin haila ne ya taɓa jikinta ta wanke duk inda yake. Na huɗu, taqdimu a'dha'ul wudu'a, kafin mutum ya fara wankan janaba ya wanke gaɓoɓin alwala, kamar ya wanke fuska, ya kuskura baki, ya shaƙa ruwa, ya face, ya wanke hannayensa, ya wanke ƙafarsa, yayi kamar alwala. Amma ba dole ba ne, in ma baka yi ba za ka iya sallah da wankan janabarka. In kuma kai alwala sannan kai wankan janaba, duk wanki ɗaya ɗaya ake yi. To shine taqdimu a'dha'ul wudu'a, ya gabatar da gaɓoɓin da yake yin alwala da su, ya wanke gaɓoɓin alwala qabla ghusl jasadi, kafin ya wanke jikinsa. Na biyar, almadmadatu, ya kuskura baki, wal istinshaqu, ya shaƙa ruwa ya face, wa ghasalu simakhil uznaini, ya kuma ya wanke fatun kunnensa, ai baɗinihi ma, cikin su ya wanke haka saboda janaba, ya wanke haka, ya tabbatar ya wanke ciki haka. To wannan alwala a wankan janaba ba dole ba ne, abu ne mai kyau, in baka yi ba komai, in kuma kayi yayi kyau, ba dole ba ne. Sai dai wasu malamai da suke cewa idan ka yi alwala a wankan janaba ba za ka wanke ƙafa ba, sai ka gama wankan janaba ka zo ka wanke ƙafa, ba haka ake nufi ba. Abin da ya sa aka faɗi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin tafiyarsa da suka yi wanka da shi da Maimunatu, to ta ga cewar bayan an gama wanka Annabi ya koma gefe guda ya wanke ƙafarsa. Ai babu suminti, babu daɓe, suna hanya ne. Kaga naka in ya wanka ƙafarsa zama cikin caɓi, in ya gama zai sa takalmi, ai dole kuma ya zo ya wanke ƙafarsa daban. An gane? Shi yasa Annabi ya wanke ƙafarsa. Kamar misali ya yi wanka ne suna halin tafiya, ba suminti, ba daɓe, a lokacin ma abin da kawai aka yi sa zani aka yi aka kare inda zai wankan.
Aka kafa dirka nan, dirka nan, dirka nan, aka ɗaura zani, suka yi wanka shi da matar amaryarsa Maimunatu. To sai ta ga cewa da aka gama wanka, ta ga ya koma gefe guda ya wanke kafarsa. To abin da yasa ya koma gefe guda ya wanke kafarsa saboda caɓi, inda a cikin turɓaya suka yi wankan, kafarsa za ta ɓaci. Da aka zai sa takalmi yana buƙatar wanda aka da ya koma gefe guda sai ya wanke kafarsa saboda cakwalɓalin wannan wajen. Amma ba ana nufin ba za ka wanke kafarka a wankan janaba ba sai ka gama wankan janaba, kamar yadda wasu ke gani, ba haka ba ne. An fahimta? To, makaruhatuhu, abubuwan da ba a so a wankan janaba da wajen alwala da wankan jinin biki da wankan janaba da wankan haila. Makaruhatul gusuli, abubuwan da ba a so a wanka, hiya su ne: na ɗaya, al-israfu fil ma, ɓannan ruwa. Izaka sala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisa'in, domin annabi ya yi wankan janaba da kwanon shan ruwa guda, buta. Shi sa ba ke cewa wankan buta ai, saboda cikon kwanon shan guda shi ake wanka da shi. Kun san annabi ya ce a hadisi da ifi, ko kana bakin kogi in ka zo alwala kada ka dinga kan fito ruwa kamar kana ɓannan ruwa, saboda ba a san ɓannan ruwa ko a kogi kake. Bare kuma ka kalli yadda mutane suke shan wahalar ruwa a ƙauyuka. Na'am? Abin ne? Kuna shan wahalar ruwa? Sai ka siya? To, na ɗauka abin ni ba a wahalar ruwa ai. Na'am? To kai a wurin ku ana wahalar ruwa? To ka ji ba? To, izikta salar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisa'in, saboda annabi ya wanka da ruwa kwanan sha guda, wa huwa arba'atu amdadi, shine mudu huɗu, hafalatin, wato cikin tafin hannu huɗu. Na biyu, gasalul algusulu fil makanin najisi, ba a son kai wanka a wajen da yake da najasa, dan kada ta yi tartsatsi ta bata ka. In za ka yi wanka so ka samu waje mai kyau. An fahimta? Idan ka za ka yi wanka ka samu waje mai kyau sannan ka yi wanka. Wato ba a son ka yi wanka inda mutane suke ba haya ko kuma suke yawan fitsari, dan kada ka so shakka. Khashiyata talawusu bin najasati, dan kada najasa ta bata maka jiki. Na uku, al-igtisalu bi fadl duhuril mar'ati, ba a so in matarka ta wankan janaba ta gama ragowar ruwan kai wanka da shi, ba fa dole ba ne, zaka iya. Malamai suna ganin wannan hukuncin ba za a aiki da shi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi wanka da shi da Aisha, sun yi wanka da shi da Maimunatu. To tunda sun yi wanka tare, ai kaga lokacin da ta ɗebo ruwa me ya rage? Ragowar ta ne. Lokacin da ya ɗebo ruwa me ya rage? Ragowarsa ne. Da sun yi wanka da ragowar junansu. Ko? Tunda sun yi wanka su biyu, in ya ɗebi ruwan ai akwai wanda ya rage bai ɗebo ba, ragowar waye? Nasa ne. Idan ita kuma ta ɗebo ruwan da za ta watsa a jikinta, ragowar waye? Nata. Shi yasa wasu malamai suke ganin da ragowar ruwan wankan mace da namiji duk ɗaya ne. Wasu ko suna ganin a'a, saboda kasancewar ita mace ba su cika damuwa da kula da tsaftar ruwa ba. An gane? Amma kada mutum ya ɗauka wannan ƙabilanci aka wa mace ko discrimination ne, a'a, ba bambanci ba ne, don saboda 'yan gender kada su zo su ce a'a ai kaza, a'a, abin da yasa saboda ita mace ɗabi'arta rashin kulawarta da kulawa wajen tsafta. Kun san mace da yaro wajen ruwa ba wasa, da yaro da mace a wajen wasa da ruwa tare suke. To ala ayyi halin dai zaka iya wanka da ragowar ruwan wankan mace. Li nahayin nabi sallallahu alaihi wasallam an iktisali bi fadl duhuril mar'a, saboda annabi ya hana mutum ya wanka da ragowar ruwan wankan mace, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Amma dai zaka iya wanka da ragowar ruwan wankan matarka. An fahimta ko? Saboda malamai sun yi saɓani a hukuncin wannan. Na huɗu, al-igtisalu bila satirin min haidin, mutum ya wanka a falallan daji, kamar yadda mutane sukan yi wanka a daji ba kariya ba komai, tsirara. Kuma mutum yana wanka tsirara a kan titi ko yana wanka tsirara a daji, babu wata kariya ta kare shi, kowa ya zo shi zai gan shi yana wanka tsirara.
Kamar yadda za ga mutane sun zo kama ruwa, ga mutum a kan titi ya kwaye wannan sa ya tsuguna yana wanka, abin nan ka yana kama ruwa, ba daidai ba ne wannan. Ka koma nan ka zauna. Ai ba zai zo ba tunda ba gan shi ya zo ba yanzu. To ya yi daidai. Ka san kusa raki sai ana yi a hankali. Kuma ya yi daidai, haka ya kamata. Ai an ce wuri nan mutum ba za ka zauna a kai ba sai an tada sallah an yi ruku'u bai zo ba tukunna. An fahimta? Yawwa. Idan aka ce wannan wajen mutum ne ko ya sa shimfiɗarsa a wuri kamar a sallar Juma'a, to ba za ka yi wani ba zai hau kan wannan shimfiɗa ba sai an yi ruku'u bai zo ba, to sannan kai kuma ka tsaya a kanta. To wannan dai abin da ya sa ba a son wannan, saboda ba a so a shige kana wanka tsirara mutane suna ganin ka. Aw nahwihi, ko kuma makamancin garu. Da ƙaulin Maimunata radiyallahu anha, saboda Maimunatu, kun san Maimunatu ita ce mata Annabi ta ƙarshe da ya aura. To saboda Maimunatu tana cewa wadatun lin nabi sallallahu alaihi wa sallama ma'a, na zuba wa Annabi ruwa ya wanka muna halin tafiya a daji, wasa tartuhu, sai na suturce shi. To shi ne wasu malamai suke ganin ba tare suka yi wanka ba, saboda ta ce ta suturce shi, ma'ana ta riƙe masa zani yana wanka. An gane? Da haka ba tare suka yi wanka ba. Wasu ko sun ce tare suka yi wanka saboda tana bayanin cewar bayan an gama sun yi wanka tare a wata ruwayar. Wanda suka ce sun yi wanka tare sun kawo dalilinsu, wanda suka ce ba su yi wanka tare ba sun kawo dalilinsu. Daga cikin dalilinsu shine wannan cewa an ɗaura ita, an kafa itace a nan, an ɗaura zani, ta riƙe zanin haka, shi kuma yana wanka. Shi yasa malaman da suka ce laifi ne mace ta ga al'auran mijinta ake cewa ba haka ba ne, domin zai yi wahala a matsayinta ta mijinta na wanka ba ta leƙa shi ba. Sannan kuma ga na Aisha sun yi wanka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi su yi wanka ba ta ga al'auransa ba. To wasu kuma suna ganin ba zai yiwu ba namiji ya mace ta kalli al'auran mijinta. Abin da aka ce shine kada namiji ya dinga kallon al'auran matarsa dan kada ransa ya ɓaci wata rana. Amma ita mace ba abin da take so a duniya irin ta taɓa ta gani. An gane? Yauwa. To shine sai ce falau lam yakun al-igtisalu bila satirin makruhatu, idan da a ce ba dan wanka babu kariya makaruhi ba ne, lama sataratu, da bata yi wa Annabi sutura ba. To yanzu ayari guda da babban mutum kuma Annabi, kuma a zuwa ce zai wanka, ya za a yi wanka haka? A dole sai da sutura. Ko da wani babban mutum ne ba Annabi ba, ai ba zai yi wanka a daji ba sutura ba, ba zai yiwu ba. Ko mu a cikinmu nan waye zai je wanka a daji ba sutura? Sai dan yaro ne ko kuma mahaukaci ne ko kuma irin wanda yake ikon Allah ne. An fahimta ko? To da haka wannan ba shi da kyau, babu kamala mutum ya wanka a fili ba tare da kariya ba. To ya ce wani kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya ce inna Allaha azza wa jalla, Allah hayyun, Allah yana son kunya. Da haka Allah yana son kunya. Ba za ka ce Allah yana da kunya ba, da nauyi kai ma ba haushi ka faɗa ka ce Allah yana jin kunya. Ai kai ma ka faɗa ka za ka ji kai ma abin bai maka daidai ba ko? Za ka ji da nauyi ka ce Allah mai jin kunya ne. Ko da Ƙur'ani ya ce inna Allah la yastahi, Allah baya jin nauyin yayi bayani. An fahimta? To ma'ana Allah yana son kunya ya kamata ka ce. Satirun, kuma Allah yana son suturta abu. Yuhibbul haya, kuma yana son mutum ya zama mai jin kunya. Fa iza sala ahadukum, idan ɗayan ku ya zo zai wanka, falyastatir, to ya shiga cikin kariya. Na biyar, wannan akwai maganganu da malamai za ku suna yi, amma dai dole in ka zo zance da Allah ko Annabi ka san me za ka ci. Kamar yadda in ka zo magana akan babanka za ka san me za ka ci, ko kan sarki ko kan shugaban ƙasa, to ashe akan Allah shi ne ya kamata.
Akwai kalmar da a Hausa ba za ta ɗauku a ɗabi'a ba. An fahimta? Na biyar, al-igtisalu fil ma'ir rakid, mutum ya shiga ya wanka a ruwan da baya gudu kamar kududdufi, saboda zaka ɓata shi ga masu sha. Kaga ko swimming pool ma ai ana sa abin tace shi, kuma akan zubar da ruwan shi ma wani lokaci a zuba wani. Sai dai kuma kana da swimming pool ai ya kamata ka yi lambu dan ka dinga tafiya a banza a wafi ruwan, ko kuma ka yi shi dinga bin ƙasa can. Ba la yi halin ba a san mutum ya yi wankan janaba a ruwan da baya gudu, amma kamar baho irin na masu sukuni, to in ka gama wanka dama akwai stofa da zaka danna. In ka gama wankan ka, ko wankan gishiri zaka yi ko wankan sabulu zaka yi, ka ga da ka gama zaka sake shi ruwan ya tsiyaye, kaga wannan ba komai. Allazi la yajri, ruwan da baya gudu kamar wanka a kududdufi ba a so, saboda kada ka ɓata ruwan mutane su kasa ɗiban na sha. Amma kamar abin ni wa yake shan ruwan kududdufi? Sai dai yara su je su yi wanka ko? Amma kamar a ƙauye ba za ka je kai wanka a cikin ruwan kududdufi ba, saboda me shi ake ɗiba a sha, ko wanda ake cewa kwaɗo kauce ɗin nan. To li qaulihi alaihi salatu wassalam, domin annabi ya ce wala yagtasilanna ahadukum fil ma'id da'im, kada ɗayan ku ya wanka a ruwan da baya gudu, wa huwa junubun, alhali wankan janaba ne. Wannan saboda kada ka ɓata ruwan, ka gurɓata shi, ga ƙazanta ta mani ga kuma ƙazanta ta jiki, ya zama da ka ɓata ruwan ka hana mutane amfani da shi. Amma yanzu ruwan da mutanen ƙauye suke sha, ai ba za ka yi wannan karatun ba. Yanzu wannan karatun naka a ƙauye, a wani ƙauyen ai ba zai amfani ba, saboda ruwan da suke sha da su da shanu da karnuka da yara da masu wanka duk haka suke sha, ko? Kaga wannan karatun naka babu shi a wurin. Allah ya sauke. Almadatu salisa, darasi na uku, fi kaifiyatul ghusl, yanda ake wanka. Yanda ake wanka, kawai ka wanke jikinka da ruwa kaf, shikenan ka gama. Kaifiyatul ghusl, yanda ake wanka, hiya shine an ya kula yanda ake wankan janaba, wankan jinin biki, wankan haila, wankan juma'a. An ya kula mutum ya ce bismillahi kafin ya fara. Na wuyan rafa alhadas akbar, zuciyarsa ta ji cewa zai yi wankan janaba ne, bigiti salihi, da wannan wankan da zai ɗauki hadasi babba. Summa ya gasulu kaffaihi salasan, ya wanke tafin hannunsa sau uku. Summa ya tamadmada, sannan ya kuskura, summa ya sanji ko sannan ya wanke al'aurarsa. Fa ya gasilu ma bi farjihi bi farjihi, ya wanke al'aurarsa, marainansa da zakarinsa. Wa ma haulahuma, da duk wani abu da ke jikin cinyarsa, min azanan mani ko mace na jinin biki ko jinin haila. Summa ya tawadda'u, sai ka yi alwala, wudu'ahul asgar, ƙaramar alwala shine ka wanke komai ɗaya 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 ɗaya, illa rijlaihi, banda kafafuwansa. Fa inna lahu an yaghsilahu ma ma'a wudu'ihi, in ya ga dama zai wanke kafarsa lokacin da yake yin alwala. Walahu an yu'akhirahu ma, shine ne muku bayani a baya, ina da damar da zai jinkirtar da wato wanke kafarsa ilal faragi min gusuli, har sai ya gama. Kun fahimta ko? Shi ne na gaya muku cewa da aka ce mutum ba zai wanke kafarsa ba sai ya gama wankan janaba, saboda wancan caɓi ne ya sa. Amma idan ya zama na cewa babu caɓi, kamar abin ɗakin mu da siminti ko da tile ko da marbles ko da tirazo, kaga wannan baka buƙatar wani abu kuma wannan kawai ka wanke kafarka. Amma kamar yadda yake da caɓi, ai ba za ka zo ka wanke kafarka, sai ka wanke kafarka an ka gama saboda kai maganin caɓi. An gane? To shi ne ya ce sai ya bari sai ya gama wanka sannan ya je wanke kafarsa. Amma wanda 'yan binni fa, ana magana kan wanda yake yi wanka cikin turɓaya. Summa ya ga misa kafaihi, sai mutum in ya gama wanke hannunsa ya gama yin alwala, sai ya tsoma hannunsa fil ma'i, cikin ruwa, fa yukhallila bihi ma usula sha'ara ra'sahu. Ba wanka, ba wanke kanka ake so kai ba. Wato abin da ake so idan ka zo ka fara wanka, Ka tsoma hannunka cikin ruwa bayan ka gama tsarki, ka gama alwala, ka wanke hannunka, sai ka tsoma hannunka cikin ruwa, sai ka murza gashin kanka don ya kwanta. Haka ko da wankan sabulu za ka yi, ana son ka me ya sunansa wanzan, kafin ya sa maka sabulu, ai yana burshi ne kanka da ruwa tukunna don gashin ya taushi ko sannan ya sa sabulu. To haka ake so in ka zo wankan janaba ka tsoma hannunka a ruwa ko kuma ka ɗebi ruwa ka murza gashin kanka saboda gashin ya kwanta, saboda gashi yana da ƙofa, kada ya ruwa ya shiga cikin ƙofar nan kanka ya kama ciwo misali, ko kuma dan gashin kanka ya kwanta ya yi taushin da zai samu ruwa sosai ya jiƙe. Ina fata an gane abin da malami yake nufi. Shine nan ba wanke gashin ka yake ne ba. Summa yagmisu kaffaihi fil ma'i, sai ka tsoma hannayenka cikin ruwa ko kuma ka kamfato ka jiƙa hannunka, fa yukhallilu bihi ma usula sha'ara ra'sahu, ya zama ya murza gashin kansa da shi dan gashin ka ya taushi. Summa yaghsilu ra'sahu, sannan sai kuma ka wanke kanka ma uznaihi tare da kunne salasa maratin so uku, bi salasa garfatin kamfata uku. Wannan banda masu shawa, banda masu shiga swimming su wanka ko tafki. Ana magana kan mai wanka da buta ne? Eh? Wanda ya kwalkwala baya buƙatar, zai shi ma zai iya jika gashin kansa dan ya taushi, dan kada ruwa ya shiga cikin inda ƙofar gashinsa yake. Kamar yaya? Saboda gashin kanka ya taushi, ba dan saboda zafi ba ne. Ai ko da ka yi kwalkwal za ka ɗan murza ruwa a kanka saboda ya zama kan ya jiƙe tukunna. Saboda ai lokacin da gashin ka yake fitowa ba ka ganin, ai wani lokaci abin da ke kawo ƙuraje in ya fito ne yake lanƙwashewa, sai ya shiga cikin wajen da in gashin ya fito wannan ƙofa ai shi ne yake lanƙwashewa kuma ya shiga ciki. Wani lokaci kuma ya fito guda biyu haka, sai ɗaya ya shiga ciki, shi ne zai kawo ko ƙuraje ko na abu. To abin da ake nufi, so ake gashin kanka ya taushi kafin ka wanke don ya ji sauƙin jiƙuwa. Amma idan baka jiƙa shi ba ka zo ka kama, ai ba zai ba. Kamar misali ka zo ka yi wanka da sabulu, ka kama da ruwa da sabulu da sabulun, kana zuba ruwa kana wankewa, ai jikinka ba zai ƙarfi, ba zai wanku sosai ba. Amma idan sai da ka jiƙa jikinka da ruwa sannan ka zo ka sa sabulu, ai zai fi. To so sun mai fidul ma'a ala shiqqihil aymani, sai ka wanke tsagin jikinka na dama, ya gasilahu bi zalika min alahu ila asfalihi, tun daga kafaɗarka har ƙafarka. Ka wanke tsagin jikinka na dama tun daga kafaɗarka har ƙafarka. Summa al-aysar, sannan ka wanke tsagin jikinka na hagu, kazalika kamar yadda aka faɗa ma, mutatabbi'an asna al-ghusli, lokacin da kake wankan nan ka dinga bin diddigin al'amakin khafiya, duk wani wuri da yake da lungu, kamar hammata, kamar bayan gwiwarka, kamar tsakankanin ƙafafuwanka da inda cibiyarka take da bayanka, duk ko ina ya zama da cewa ka bi ko ina. Kan surata kamar cibiya, ka tabbatar ka wajen ya jiƙe. Watatul ibdaini, da ƙarƙashin hammata, war rukubatayn, da ƙarƙashin guyawu, wa nahwi da makamancin su, din da loko yake. Wa zalika, wannan fa da kauli Aisha radiyallahu anha, saboda nan Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idza arada an yaga tasilla min aljanabati, idan ya zo zai wankan janaba, bada'a sai ya fara faga sala dai ya fara wanke hannunsa tukunna ya tabbatar sun tsaftata, qabla an yudkhilahuma fil ina'i, kafin ya shigar da su cikin ƙwaryar ruwan. Summa gasala farjahu, sai kuma ya wanke al'aurarsa, wa yatawadda'u wudu'ahu lis salati, sai ya alula irin alular sallah amma ɗaiɗaiɗai. Summa yashriba sha'arahu al-ma'a, ya jika sharaba ɗin ba sha ba, ya jika gashinsa da ruwa don ya kwanta. Summa ya hasira asahu salasa hasiyatin, sai kuma ya kamfata uku ya zuba a kansa, ya kamfata ya zuba, ya kamfata ya zuba, ya wanke kansa sau uku. Summa yafidul ma'a, sannan sai ya kwara ruwa ala sa'ir jasadi a jikinsa. An fahimta? Wannan shine inda ake wankan janaba. Amma dai wankan janaba dai kawai jikinka ya jike da ruwa shikenan.
Kamar yadda wannan littafi da aka raba kalla, kamar shi mutumin da zo kamar baya da aka rasa, mutum zai wankan janaba, ya wanke mararsa gaba ɗaya, ya yi ɗahara, kuma ya yi alwala, Ya yi wanka bai taɓa zakarinsa ba. To, akar makalla, wasu masu fasara suka ce a iya zuwa masallaci ba sai an sake alwala ba. Wannan haka ne ko kuwa?
Haka ne.
Na'am, saboda na ga
Yana magana kan cewa misali mutumin da ya wankan janaba bai taɓa zakarinsa ba, zai je ya sallah, ko da ma ya taɓa zakarin nasa ma ya je ya sallah kawai.
Saboda na ga magana duk akan aharar yake.
Eh, a halin muke karanta a har yanzu ai da. Eh, to Yayi.
Ƙara ma lafiya.
To, almadatu rabi'a, darasi na huɗu, fima yumna'u bil janabati, abin da ba a yi in kana da janaba. Wato wannan abin da za mu karanta yanzu fa ya danganta. Idan kana koyon karatun hadda ko al'adar ka ce karatun Alkur'ani wani lokaci na musamman, to ko kana da janaba ko ba ka da janaba ka je kai kayanka. Idan mace tana koyon hadda ko al'adar ta ce yin karatu kullum ƙarfe kaza, ko tana da janaba ko ba ta da janaba ta je ta kayanta. Haka kuma ko tana haila ko ba ta haila ta je ta karatun Qur'anin ta. An fahimta cewa idan al'adar ka ce fa tukunna, in al'adar ka ce kullum sai ka karanta Alƙur'ani misali ƙarfe 7 na safiya, kuma ga ka da janaba ba kai wanka ba, karanta kayanka. A'a, yaro ne ke koyon hadda ko kuma yake koyon karatun Qur'ani, ko yana da janaba ko yana da janaba, ya karatunsa. Mace da take zuwa makaranta ko kuma take koyon hadda, ko al'ada ta yin karatun Qur'ani a wani lokaci, ko tana haila ko ba ta haila, ta yi karatun Qur'anin ta. An fahimta? Saboda aya Alƙur'ani da ta ce la yamassuhu illa al-mutahharun. To wannan aya da Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, wasu malamai suna ganin ma'anarsa ba mai taɓa Alƙur'ani sai musulmi kawai. Daka yana da janaba ba shi da janaba zai iya taɓa Alƙur'ani, domin tana nufin kafiri ne ba zai taɓa ba.
Saka da alheri.
Kaga ɗaya ke. Ko kuma la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai taɓa shi sai wanda ba shi da janaba. Ko la yamassuhu illa al-mutahharun, ba wanda zai taɓa shi sai wanda yake da alwala. Ko kuma la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai taɓa Alƙur'ani sai mala'ikun lauhin mahfuz, kowa da kowa ma zai taɓa ki. An fahimta? Kaga da haka ba za ka kuntata ba. Dalili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa zuwa ga kafirai, kuma ya sa ayoyin Alƙur'ani a ciki, kuma dole za su riƙe takardar nan, kuma dole za su karanta. Da haka shi yasa wasu malamai suka ce la yamassu illa al-mutahharun ana nufin mala'iku, wasu kuma suka ce musulmi, wasu suka ce mara janaba, wasu suka ce wanda yake da alwala, wasu suka ce kaza. Da haka ba za ka zafafa akan wannan. Amma dai abin da malamai suke cewa wanda yake al'adarsa karatun Alkur'ani, amma wanda yake sai da tsautsayi zai karanta ko sai da azumi kawai zai karanta, in yana da janaba ba shi ba Qur'ani sai yayi wanka. An fahimta? To.
Ƙara ma lafiya. Saka da alheri.
Na ɗaya, ƙira'atul Qur'an, an hana karatun Alƙur'ani idan akwai janaba tare da mutum. Illa isti'azatu, sai fa idan Falaki da Nasu zaka karanta saboda neman tsari, ko Ayatul Kursi wa nahwiha da makamancin waɗannan ayoyi. Da kaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan Annabi ya ce la taqra'ul ha'idu, kada mai haila ta karanta Alqur'ani. An gane? Walal junubu shay'an min alqur'ani, kada mai janaba ya karanta wani abu na Alqur'ani. Abin da yasa, saboda wasu malamai suna ganin hadisin bai kai ingancin da zai haranta hukunci ba. In ka duba kai ma a ƙasa za ga an ce rawahu Turmuzi wa allahu, kuma ce na da illa, lakin hadisu Ali sahihun yashhadu lil hukmi. To shi yasa, an gane? To duk lokacin da nasin hadisi yake ɗaukar tawili, ko aya take ɗaukar tawili, ko hadisi ya zama na malamai suna da magana kan ingancinsa, sahihan malamai, to ba za ka yi hukunci da shi akan haramci ba ko kan wajabci. To wa qawlu Ali radiyallahu anhu, da faɗa Ali bin Abi Talib shine ya ishara da shi, da ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya kasance yuqri'una alqur'ana, yana karanta mana alqur'ani ala kulli halin, koyaushe, malam yakun junuban, in dai ba yana da janaba ba. To shi kansa malamai sun yi bayani kan wannan, amma dai na riga na gama magana.
Na biyu, dukhulul masajid, banda shiga masallacin kana da janaba, sai fa idan ƙofar gidanka tana shiga masallaci ne. Kamar yadda misali da can gidan Sayyidina Abubakar, gidan Sayyidina Ali, gidan Sa'd bin Abi Waqqas, gidan Zaid bin Harisa, duk gidajensu ƙofofinsu suna jikin masallaci. Za su shiga gidan ta masallaci, za su shiga gidan ta wajen masallaci, kamar ƙofofin gidajen ƙauye ko kamar gidajen mutanen Zazzau, cewar manyan gida akwai ƙofa a baya, akwai ƙofa a gaba, kamar gidajen sojoji ƙofa biyu, da ta shiga da kuma wata daban. To duk wannan babu laifi, ko gidajen sarauta. To amma dai shiga masallaci da janaba ya halatta inda larura, kamar misali kana kwana a ciki ba ka da wajen kwana, ko kuma kai baƙo ne, ko kuma Allah zafin rana ka shiga ka zo ka kwanta a ciki, ko kuma ya zama da sai ka shiga ta masallaci zaka je ka ɗebo ruwa, duk wannan ba komai. Shi yasa ya ce illal murura biha lil mudarri ilaihi, amma shigewa ta cikin masallaci dan larura, ko an biyo ka a guje ka fita cikin masallacin ka fita, duk wannan ba komai. Da kaulihi ta'ala, domin Allah ce wala junuban, kada mai janaba ya shiga masallaci, illa abiri sabilin, sai wanda hanya ta kama shi ya zama dole ya shiga da shauransu. Amma baƙo ba za a hana shi kwana a masallaci ba, amma a da ba irin yanzu da ake da abubuwa daban-daban ba. An fahimta? To na uku, as-salatu, ba a yin sallah in akwai janaba. Farajan kanat, sallah farilla ba a yin ta da janaba, aw nafilan ko nafila. Amma idan janaba ta same ka ana sanyi ko ba ka da kayan da zaka dafa ruwa, sai kai taimama kai sallah da janaba, amma ba sai ka sake sallah ba. Ko kuma ya zama na a'a akwai ruwan zafin, akwai komai, amma jikinka ba zai iya ɗaukar ruwan ba, dan ka gama wanka zaka ji sanyi, ka gama zaka wannan ba. Ko likita ya sa maka bandeji, ko likita ya sa maka doka banda taɓa ruwa, kaga duk wannan ba za ka yi yin sallah ba, sai ka sallah da taimama. An fahimta ko? An gane? To liqaulihi ta'ala, domin Allah ya ce wala taqrabu, la taqrabu salata, kada ku yadda ku yi sallah ko kusa da sallah kada ku yi, wa antum sukara, idan kun bugu. Amma fa buguwa kala biyu ce. Idan yayi buguwar da yake buɗe duniya, ina haka ina ganin kamar ta haɗe, to kaga wannan ba zai sallah ba. Amma idan yayi buguwar da zai iya karanta Fatiha ras, ya karanta sura ras, kuma ya yi ruku ya sallah lafiya, to sallah ta yi. Eh, ta yi. Eh, in dai zai iya buguwar tasa zai iya karanta Fatiha ras, ya karanta sura ras, ya yi ruku'u, ya yi sujuda, ya gama sallah lafiya lau, buguwar ba ta sa shi ya ruɗe ba, sallarsa ta yi. Amma idan ya yi buguwar da bai bambance tsakanin Fatiha da sura ba, da ruku'u da sujuda ba, zai dinga harbata mati, to sallarsa ba ta yi ba. An gani? Yau.
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
To hatta ta'lamu ma taqulu, domin Allah ce kada ku yi sallah kuna bige sai idan kun san me kuke faɗa. Tunda ya san me yake faɗa, kaga ina bige amma ya san me yake faɗa, sallarsa ta yi. Wala junuban, kada kuma ku shiga masallaci kuna da janaba, kuma kada ku yi sallah kuna da janaba, illa abiri sabili, sai wanda hanya ta kama shiga masallaci, hatta ta ga tasilu, har sai kun yi wanka. An fahimta? An gane? To na'am. Eh. A'a, yana tambayo mutumin da ya sha wiwi, ya sha ganye ya bugu, wai ya ce ya ba zai sallah ba a bige ki. Ya je sai a tambaye shi a ce lokacin sallah yayi? Ya ce eh yayi. Wace sallah za ka yi yanzu? Ya ce a zahar. Raka'a nawa ce? Hudu. Je ka yi sallar. Ai ya san me yake. Kuma wa ya gaya maka ganye yana fita? Ai shi ganye baya sa mutum ya manta a inda yake, sai dai ya sa shi shirbuci da wani tunani sabo, amma ba zai sa shi ya je ba. Allah ta gani na sha ganye ba a yi ko? To ah, gashi ka ci ko ba a yi? Ah, ai sai dai idan sai muci muci, ko ya yi ja, ko ya dinga dariya, ko ya dinga yin shiru, ko ya dinga ɗaukewa yana dawowa, amma dai ba za a zuwa ce dan mutum ya sha ganye a gaishe da tangadi ba, ko ba za a zuwa ce mutum ya sha ganye ya manta sunansa ba.
Sai dai idan ya haɗa da wani makari a haɗe. Ko? Amma mu tambayar Alhaji Bello Gogoro, su ne masu yara 'yan siyasa da suke ba su. Ah, da za ka ce? Darakta kamfen ne fa na ɗan takara na sanata guda. Don Allah idan sun an sha ganye ana tangaɗi ko ba a yi? Ah, to ai shi kamata mu tambaya. Don Allah ka gaya mana. Na'am? Da wahala ka ga mutum da haka in wani yaro ya sha ganye ce da kai ba zai sallah ba, wai ba ka ce a'a je kai sallah. Ka je masallaci ka bi jam'i. Ka gane? Ka ga ƴan goku. Eh, ka ce musu in sun sha wiwi sun bugu, in lokacin sallah su je su yi sallah ta yi. Ka gane ko? Ka gaya musu.
Ƙara ma lafiya.
To, amma kun tafi ya ce zai je tambayo. Ko? To, ba mu sani ba. To, amma dai ka sani kai ba a shan ganye a yi tangaɗi. Sai dai ido ya muci-muci, ko ido ya ja, ko ya dinga dariya, ko ya dinga tunani wani iri tafi lu ya dawo. Ko kuma ya zama yana yin wani abu daban, amma ba zai kasa yin sallah ba. Wiwi ba ta hana sallah. Sai dai gara giya da wiwi, don giya tana cutar da huhu, amma ba kamar yadda wiwi yake ba. Dukkan su sharri ne guda biyu. Allah ya sauke. Yanzu dan wiwi kaji ma wanda ya sani ya ce nishaɗi yake, ba tangaɗi yake ba. Kai ma unguwar ku akwai masu shan wiwi ai. Kaga suna tangaɗi? Ha? Unguwar ku akwai masu yan wiwi mana. Akwai yan wiwi a unguwarsu. To kuma ga wanda yake mamala da su ma ya ce da kai a to. Eh to.
Saka da
To. To na huɗu, masul mushaful karim. Taba alqur'ani, mai janaba ba zai ɗauki alqur'ani ba, mai haila ba za ta ɗauki qur'ani ba. Amma idan sana'a su ce karatun alqur'ani ba komai, ko kuma sun gan shi a shara, ko sun gan shi a kwata, ko a wurin da bai dace ba, duk wannan ba komai. Walau bi udin, ko da da itace ba za su taɓa alqur'ani ba, wa nahwihi ko makamancinsa. Liqaulihi ta'ala, domin Allah ya ce innahu laqur'anun karim. To wannan ayar ce zaka dubi salanta. Innahu laqur'anun karim, wannan abin karantawa ne mai daraja. Fi kitabin makanun, ina cikin littafi makanun, littafi kararre tsararre. Wanne ne? Lauhin mahfuz. Sai aka ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai taba shi a wannan wurin sai mai tsarki. To shi sa malamai suka waɗannan fassarorin na gaya muku. An gane? Wani ƙaunin Rasul alaihi salatu wasalam, ko manzo Allah ya ce la tamassal qur'ana, kada ka taba alqur'ani illa wa anta dahirun, sai kana da tsarki. Shin tsarkin nan na zaman ka musulmi, na zaman ka mai alwala, na zaman ka mara janaba, na zaman ka kaza? Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Na'am? Ah, yanzu a kanka akwai qur'ani ko babu? To in kai janaba ya kake da shi? Ah, ko? Idan ka ce qur'ani da ke cikin wayarka ba za ka ɗauki wayarka ba, za akwai qur'ani, to ya za ka yi da kanka? Sai ka cire kwakwalwarka ka ajiye ke. Ba komai. Ka fahimta? Yawwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Makara makalla. Kamar shi Alƙur'ani, wasu malaman suna faɗar wasu abubuwa da kuma suna cewa ka duba Ƙur'ani ba. Mutum yana kallon Ƙur'ani yana karanta shi ko da a zuci ne ko da abu ana rubuta masa lada. To kuma da yawa wasu malaman sai su ce dole yadda ka karanta suka karanta Ƙur'ani, in baka yi haka ba ba ka da lada. To mu da ba mu da ilimi mu da wanda za mu kama.
Kai wanda ka saba. Kawai.
Saka da
Amin. Na'am? To wannan da yake da auren yaro da zai Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kada fitina. To. Bismillah.
To wannan amsawa. Na gode. Madalla. To bismillah. Kuna zagawa kuwa? Ina masu zagawa wannan ne? Ba ku zaga ba. La haula wala quwwata illa billah. A na'am, na'am. Ah, ai da tsohon gurin da sabon duk karɓa ake yi, da mai galura da mara galura duk karɓar su ake. Na'am. To ita mace wanka dole ne a kanta, saboda ita ba koyaushe ne idan ta yi zuwan kai mani take fitowa waje ba. Daga ita ta yi fitar da mani ko ba ta fitar da mani ba, za ta yi wanka ita mace. Ko da me aka yi amfani da shi, ita mace za ta yi wanka. Idan wanka mutum yake, yana magana kan karatun Alkur'ani, idan mutum ya yi karatun Ƙur'ani yana wanka, ko ya ji ana karatun Ƙur'ani a radiyo shi ma ya bi, ko ya karanta Ƙur'ani yana wanka, wannan ba komai. In yana bawali ko bayan gida ne shine laifi, shine makaruhi ko haram. To akwai waɗannan bayan Allah da suka rasu a lokaci guda. Akwai Profesa Ibrahim Umar, wanda shi ɗaya ne daga cikin shugabanni na mu'assasa, wato Islamic Foundation. Wannan masallaci da muke karatu a ciki, shi Profesa Ibrahim Umar ɗaya ne daga cikin shugabanni waɗanda da su aka gina wannan masallaci, kuma yana daga cikin shugabanni da suke shugabancin wani ɓangare na abin da ya shafi wannan mu'assasa. A Ibrahim Umar kowa ya san mutumin kirki ne, salihin mutum, baya wasa da sallah, baya wasa da jam'i. Zai maka wahala Profesa Ibrahim Umar ya yi sallah shi kaɗai, zai maka wahala asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Zai yi wahala Profesa Ibrahim Umar ya yi waɗannan salloli. Duk inda masallaci yake zai shiga motarsa ya tuƙa ya je ya yi sallar jam'i ya dawo, ko ta asuba ce ko wace sallah ce. Baya wasa da sallah, baya wasa da jam'i. Kuma mutumin kirki ne wanda yake ba shi da sharri sai alheri, kuma mutum ne mai haƙuri, kuma mai kishi, kuma mai mutunci, sannan kuma mai son addini. Bayan ya yi ritaya ya kafa wata cibiya ta karantar da mutanen ƙauye sallah, alwala da taimama da wankan janaba. Shi ne yake ɗaukar ɗawainiyar wannan cibiya da ya kafa, da suke fita da su Malam Yahaya Tanko, Dr. Yahaya Tanko, da su Malam Sani Shu'aibu da wasu, suke zuwa ƙauyuka suke karantar da mutanen ƙauye yadda ake alwala a aikace, da taimama a aikace, da sallah a aikace da shauransu. Wannan tun da ya ritaya ya kafa wannan cibiya suke fita har sai lokacin da ciwo ya sa shi baya iya wannan fitar. Sannan kuma ya zo da kuɗin aljihunsa ya gina makaranta a Bichi garinsu, da kuɗin aljihunsa yake amfani da gratuitinsa da fenshensa da allowance ɗinsa har ya gama gina wannan makaranta, wadda an buɗe ta dab da rasuwarsa Laraba da sati 2, an bai samu damar zuwa ba saboda rashin lafiya. Kuma wannan mutum ne wanda yake kullum za ka same shi yana son ya ga al'umma ta ci gaba, kuma ba shi da girman kai, ba shi da wulaƙanta mutane. Babban abin da ya yi na farin ciki wanda zai burge ka shine lokacin da yake VC a BUK, ɗalibai da safe za su ci kaza Da abincin rana za su ci kaza, da abincin dare za su ci kaza, ko sheɗan ko sheɗani. Sai ya zuga ɗalibai ya ce duk yanda aka yi ya zama da koyaushe sai an ci kaza, to mai yiwuwa ko dai VC ko basa ko rijistara suna kiwon kaji, don haka suna sayarwa da jami'a, suna yin kwangilar kaji, shi yasa muke cin kaji da safe, muke cin kaji da rana, muke cin kaji da daddare. Ko dai shaiɗan ya zuga su, ko kuma shaiɗani ya zuga su, ko kuma ƙuruci dangin hauka. Da haka suka zo gidansa suka ɗauko mesar ruwa, ina zaune a suturum, suka dinga zuba ruwa a cikin suturum ɗin, yana zaune bai ce da su komai ba. Har wasu ma suka ɗauki abin ɗebo ruwa ko bokiti ko baho suka tafi suka dinga turo ruwa suna kwarawa a cikin suturum, amma yana zaune yana kallon su yana BC. Har sai da matarsa ta zo ta ɗauke ta ce, malam zo ka shiga gida kada su kashe ka a banza. Ko bai ce musu komai ba. Yau ɗaliban da suke jami'a kaza nawa suke ci kullum? Ko ɗan wake ba sa gani su ci. Suka yi tsiyarsu. To kuma gashi shi kuma Allah ya sa da ransa a gabansa ɗalibi zai zo ba zai ga kaza ba, ba zai ga ɗan shila ba, ba zai ga nama ba. Tsiyar da ya yi yanzu ya biya farashinta. Kuma Allah ya taimake shi da ransa yana kallo ɗaliban suka zo ba kazar da safe, ba ta rana, ba ta dare, ba kuma Allah sauƙaƙa. Kaga Allah ya saka masa, Allah ya sauke. Da haka mutumin kirki ne. Har wata rana ana mitin ake cewa mutane sai an yi training nasu a wuri, sai kawai kuma su gudu su je su kama aiki a wani wurin daban. Ya ce, ah, to me hasararka da ka ba su training don su yi maka aiki? Sun kware, sun tafi wani waje, kaga sun ci gaba da aikin, ka kuma sai ka ɗauko wani ka sa a wajen bishi mai kware, me hasararka a ciki? Da haka mutumin kirki ne radiyallahu anhu. Sai mai martaba sarkin Dutse, wanda shi kaɗai ne sarkin da yake ƙoƙarin tara zakka, zakka ta kuɗi a ƙasarsa, zakka ta dabbobi a ƙasarsa, zakka ta amfanin gona a ƙasarsa. Shi ya fitar kuma ya sa a fitar, kuma dukkan gundumarsa yana zagayawa. Ko zakkarsa ta bana abin da ya bayar miliyan 50. Kuma ana raba zakkan nan yadda ya kamata. Kuma shi kaɗai ne tilo wanda yake wannan a dukkan sarakunanmu na arewa. Mutumin kirki ne, mutum ne mai son alheri. Kuma banda zakkarsa da yake fitarwa ta gona, yana bayar da kyautar kwano 300, kaga nisabi kenan. Banda zakka da zai fitar, yana kwasar kwano 300 zuwa fi ya ƙara akan wannan abin na zakka da zai sake taimakon mutane. Da haka mutumin kirki ne. To waɗannan su biyu za mu dinga yi musu addu'a koyaushe har ila masha Allah. Sannan kuma akwai yayan Honorable Faruku Adamu Aliyu, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Aliyu Zakirai, mahaifin Muhammadu Ubale, ciyaman na Nalge na Gabasawa, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar Alhaji Shu'aibu AP, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Muna fata wane ne aya ne yake ko? Shu'aibu AP. Ba wanda ke zuwa nan ba? To, da haka to waɗannan Allah ya musu rasuwa, muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausu la'ala, mu kuma Allah ya ba mu tsahon da lafiya da wadata da farin ciki. Sannan kuma shi daga cikin abin da sarkin Dutse ya yi, ya ɗauki ɗan uwanmu Dr. Abubakar Sani ya ba shi limancin Juma'a, ya zo kuma ya sa shi ɗan majalisa, kuma ya sa shi cikin waɗanda za su zaɓi sarki, saboda yana son malamai kuma yana girmama malamai, kuma sarautarsa ba ta sa shi ya manta waɗanda suka karantar da shi addini ba. To kuma akwai shi wannan Honorable Kabir Mukhtar, wanda Allah ya wa rasuwa, jikan ɗan Amu, Allah ya gafarta masa, wanda ya jima da rasuwa, ana yi masa addu'a.
Masu buƙata addu'a kuma Allah Ubangiji ya biya musu bukatarsu, ya yi musu damuwa, ya faranta musu rai. A kun gama zagayawa? Ha? To, alhamdulillah.